Karatu a hannunsa, suka samu tarbiyya irin tashi, suka ji ayyuka, suka ga ayyukan irin nasa, suka yi koyi da abubuwan da yake koya musu. Waɗannan sahabbai waɗanda su ne suka yi imani da shi, imani na haƙiƙa, imani na gaskiya, wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ula'ika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mu'minai na gaskiya, suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Imani ya ratsa ƙoƙon zuciyarsu ta yadda ɗayansu baya tunanin ya yarda dukkan irin wahalar da zai sha da dukkan abin da zai haɗu da shi na wahalhalu, na masifu, na tashe-tashen hankula, na tsana da kyamata, ba zai yi tunanin ya yarda ba. Wanda Herakl, shugaban Rumawa, shi da kansa ya tabbatar da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar wannan halayya ta sahabbai da suka samu. Lokacin da yake tambayar Abu Sufyan, cikin tambayoyin da ya masa kuma ya ce lalle ya gaya masa gaskiya, kuma in har ya masa ƙarya, mutanensa da suke tare da shi su ƙaryata shi. Cikin tambayoyin da ya masa cewa shin waɗannan da suka yi imani da shi, shin akan samu wani daga cikinsu ya yi ridda, wato ya bar abin da ya yi imani da shi da farko? Ya ce a'a. Abu Sufyan ya kada baki ya ce a'a, babu wani wanda ya taɓa yarda daga cikinsu. Herakl ya ce wa haka zal iman idza khalatat bashashatuhu alqalb, haka imani yake duk lokacin da haskensa ya riga ya gauraye da zuciya. To kaga wannan shaida ce da shi Herakl ya yi amfani da ita, shaida ce tarihi wacce take nuna dukkan wasu sahabbai na annabawa waɗanda suka shaƙu da su matuƙa da gaske, suka kuma samu tarbiyyar su, imani ya riga ya ratsa zuciyarsu, to waɗannan sahabban nasu ba za su yi ridda ba. Saboda haka ya yi shaida da wannan akan cewa lalle wannan manzo ne daga Allah subhanahu wata'ala, ba wani ba ne wanda ya zo don cimma wata buƙatarsa ta duniya, wanda an sani cewa a tarihi ko a rayuwa ta yau da gobe ta ɗan adam, waɗanda suke haɗuwa don cimma wata manufa ta duniya, musamman wata manufa ta siyasa ko ta mulki, yau za ka ga suna tare, ba da jimawa ba za ka ga sun rabu. Duk lokacin da aka zo kan wata mahaɗa, wannan mahaɗar kuma ta sa maslahohi suka rabu, wani maslaharsa ta yi gabas, wani maslaharsa ta yi yamma, wani ta yi kudu, wani ta yi arewa, to kowa zai bi inda maslaharsa take. Saboda haka ba za su juma ba za ka ga sun haɗu, waɗanda suke a rabu kuma za ga sun dawo sun haɗe, su ma kuma tafiya in ta yi tafiya, inda duk aka je mahaɗar hanya inda kowa maslaharsa ta nufa, to nan zai nufa ya rabu da ɗan uwansa. Haɗuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa ba haɗuwa bace ta maslahar duniya zalla. Ko da kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya gyara musu rayuwarsu ta duniya, amma ba wannan ne kaɗai ya haɗa su ba. Abin da ya haɗa su shine imani da Allah subhanahu wata'ala, mahaliccin kowa da komai, imani da kaɗaitakarsa da yarda a bauta masa shi kaɗai. Wannan ta haɗa su, wanda kuma wannan wata haƙiƙa ce wadda ba za ta taɓa canzawa ba. Babu inda za a je wata mahaɗa a ji cewa ba yanzu ba Allah ne ya cancanta a bauta masa shi kaɗai ba, a ana iya bauta ma wani ma. Babu inda za a kai ga wannan. Babu inda za su je ga wata mahaɗa wadda za ta nuna cewa duniya ta fi lahira, don haka bara yanzu su rabu, wani ya bi duniya, wani ya bi lahira. A za su ci gaba da tafiya akan wannan hanya ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da shaidar Alkur'ani da shaidar Allah subhanahu wata'ala ya samu ƙarfafa daga Allah subhanahu wata'ala da nasarar da ya bashi, kuma da muminan da suke kewaye da shi, waɗanda su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Imaninsu ya tabbata, ya gasgata daga irin yanayin da suka rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a kansa. Sun jure wa dukkan wata tsangwama, sun jure wa dukkan wata wahala, sun jure wa dukkan wani tashin hankali, sun haƙura da yunwa cikinsu, sun haƙura da kasuwancinsu, kai sun haƙura ma da iyalansu da gidaddajinsu da 'yan uwansu. Sun yi hijira, sun bar ƙasashensu domin su kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam su taimaka masa. Haka suka yi hijira, suka tafi garin da suka zama baƙi a garin, suka bar dukkan wani abin da suka mallaka na kasuwanci da duk abin da suka mallaka na dukiya. Wasu ma suka bar iyalansu da inda suka saba da zama, suka yi hijira suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba don komai saboda sun yarda da shi, saboda sun yi imani cewa annabin Allah ne na gaske, saboda su taimaka masu taimakawa addinin da ya zo da shi. Suka haƙura da wannan. Wasu daga cikinsu ma Suka rasa rayukansu akan wannan hanya ta kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da addininsa. Allah subhanahu wata'ala ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Haka Allah ya bada shaida akan su cewa daga cikin mu'minai akwai mazajen da suka gaskata abinda suka yi wa Allah alkawari da shi, suka yi wa Allah alkawari a kansa. Faminhum man qada nahbahu, a cikin su akwai wanda ya ƙarar da rayuwarsa, wato Allah ya karɓi ransa akan wannan tafarki. Wa minhum man yantazir, akwai wanda kuma yake jiran lokacin mutuwarsa. Amma wa ma baddalu tabdila, sam sam ba su canza komai daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyance su akai ba. Waɗannan su ne suka yi dakon wannan addini, suka ɗauko shi, suka kiyaye shi, suka tsare dukkan wani koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, tun daga kan Alƙur'ani da yake sauka suna karanta shi, suna haddace shi, har zuwa kan abin da suke gani na Annabi sallallahu alaihi wasallama da bayanansa da ayyukansa da maganganunsa. Su suka nakalto waɗannan zuwa ga al'ummomin da suka zo bayansu, wanda da wannan ne muka ci gaba da bautar Allah subhanahu wata'ala akan tafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Muka san Alƙur'anin da Allah ya saukar masa, muka san yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu, muka san irin koyarwar da ya yi mana a cikin sha'anin aƙidarmu da sha'anin ibadarmu da sha'anin mu'amalarmu da sha'anin ɗabi'unmu. Wannan duka mun same su ne ta hanyar waɗannan sahabbai waɗanda suka cika da amana, suka cike da gaskiya, suka zamo shaidu da Allah subhanahu wata'ala ya kafa wa al'ummun da za su zo da al'ummun da suka wuce da al'ummun da za su zo baya, ya kafa musu shaida da su. Waɗannan su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda kowane mumini a kowane zamani a kowane lokaci yake musu addu'a. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Mu'minan da suka zo daga baya suke musu addu'a suna cewa ya Ubangiji, ka gafarta ma waɗanda suka rigaye mu, ka gafarta mana da muminan da suka rigaye mu shiga wannan imani. Su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka yi musu gafara, ka yi mana gafara, kar ka sanya mana wata ƙullata a zuciyarmu dangane da su, kan mu ji wani ƙulli na jin haushi ko na suka ko na tsana ga wani daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. La taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Ubangiji, kai mai tausayi ne mai jin kai, ka tausaya mana, kakka jefa mu cikin wannan halaka. Waɗannan su ne sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, wanda koyaushe ya zanto dole ga kowane mumini aka ambaci wani daga cikinsu ya nema masa gafara, ya nema masa rahama, kuma nema masa yarda Allah. Allah ya samu dace.
To amin sun amin, malalla ya saka alkhairi. Tambayar mu ta farko.